يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da kuma saulara, ina muku sallama da kuma marhaba da zuwa ga shirinmu nan na firan azumi, tare da ni Aisha Muhammad Sakib nake gabatar muku da wanga shiri. Ku kasance tare da ni a kan tashanmu na Baina TV. Za ku iya kuma bin mu a kan shafukanmu na sada zumunta. Muna kan Facebook da YouTube @BainaTV, haka ma muna kan Instagram da Twitter @BainaMedia. Za ku iya turo muna da sakonnin tambayanku kuma a kan namban nan da ke gudana a kan akwatunan talabishin ku. To, mu ci gaba da firanmu na azumi. To, yanzu mu duba Ramadana ya zo, mun shiga Ramadan. Menene ma muhimmancin azumin Ramadan? Auko menene muhimmancin azumi duka ma in general, gabanin mu zo kan Ramadan? Azumi in general da muhimmanci sosai sosai, muhimmanci na kan gangan jikin mutum ma da kuma ta sha'anin wurin ladan da ke tattare da azumi. Don an samu wata hadisi da take cewa wai man sama yawman fi sabilillahi ba'adallahu wajhahu anin nari 70 kharifa. An samu manzon Allah, Allah ya kara masa yarda, na ce duk wani bawan Allah da ya tashi an ku yayi azumi rana daya sabida Allah, wai za a janye huskan shi ne ga barin wutan jahannama kusan kharifa ne 70. Kenan azumi na da muhimmanci sosai, ko da ba cikin watan Ramadana ba, mutum ka dau rana daya, ko da wani azumin nafila ne kai tsakaninka da Allah, a janye maka huska ga barin shigan wuta. Ai dama gurin musulmi duka kenan, ya samu kanshi ya kubuta ga barin shigan wuta, ya samu kanshi a gidan aljanna. Allah sa mu yi dace da wanga lada. Sa'an nan ga wata hadisi ma game da azumi in general. Hadisin na mai cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kullu amali ibn Adam yudha'af alhasanatu bi ashri amthaliha ila 700. Wai dukkan aikin da bawan Allah zai yi duka, wai ana linka maka ladan ne. In kai aikin lada daya, za a ringa linka ladan ne zuwa 10 har kusan ma 700, wato kamar 700 kenan. To, magana ya kare? Magana ba su kare ba, shi Allah azza wa jalla ya shiga cikin magana ya ce illa saum. Allah wai fashe azumi, wai azumi shi nashi ne, wa ana ajizi bi. Allah wai banda azumi, ana iya linka aikin ladan kowace aiki zuwa 10 har zuwa kamar 700. To Allah wai banda azumi. Allah wai azumi shi nashi ne, kuma shi ne wanda zai saka wa mai azumi. Ashe kenan azumi suna da babban lada. Allah da kanshi ne zai saka wa mai azumi. Ai Allah da kanshi Gafuru Rahim, shin da ya tashi bayewa bai duba, bai kidiyawa. Ai wancan ayyuka ana iya kidiya ladan ma wai tun 10 har zuwa 700. To na Allah ai baya kidiyawa. In zai tashi diba maka ladan nan, yana diba shi ne, ba ya kidiyawa. Allah ya sa mu dace da ladan da azumi take tattaru da ita. To nan kenan waɗanga dai amfanin azumi kenan in general. Na mu zo azumin watan Ramadan. Ita watan nan da kanta wani muhimmanci take tattare da shi? An samu hadisin Aba Huraira, Allah ya kara masa yadda, ina mai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wai dukkan wanda koko wani wanda ya yi azumin Ramadan, watan Ramadan, yana mai imani kuma yana mai kwadayin yafewa Allah wai me za a yafe masa laifukan da ya yi a wancan shekara baki daya. Allahu akbar! Ashe azumin Ramadana babban abu ne kenan. She mu dage, mu tashi, mu nace, mu ga she mun samu laifukanmu an yafe mana, sabida wanga hadisin da ke cikin kai shi da imani, sa ka kasance mai imani da Allah kuma kana kwadayin yafewa, to Allah Gafuru Rahim wai zai yafe maka laifukan da kai a shekara mai daya. Haka ma hadisin ya ci gaba da cewa, wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Haka ma wanda yayi sayuwan Lailatal Qadr yana mai imani da kuma mai kaunan yafewan Allah, Allah wai za a yafe masa laifukan da ya yi wancan shekara duka, in dai mutum bai zo da manya-manyan laifuka kamar shirka ba. Ai wannan shi ka nemi tuba. Na'am, za a yafe maka laifukan baki daya. Allahu akbar! Ashe Ramadana tana da muhimmanci sosai kenan. Lokaci kenan ta kai mu tashi mu yi ma Allah kuka don mu samu laifukan mu duka a yafe mana. Na'am, to mu zo zuwa ga wani hadisi na biyu game da muhimmancin Ramadan. An kuma samu shi Aba Huraira ya rawaito wanga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wai idza kana lailatan min Ramadan, wai izan daren farko na Ramadana ta saya, suddifat ash-shayatin. Me Allah ke yin? Wai Allah na daure shaitanai ne baki daya, a kuma daure aljannu. She me? She a kulle kofofin wutan jahannama baki daya. Falam yuglak minhu, falam yuftah minhu baban, ba za a bude kofa ko daya a cikin wutan jahannama ba. Wa futihat abwabal janna, she Allah azza wa jalla ya bude kofofin aljanna. Falam yuglak minhu baban, haka ba za a rufe kofa ko daya na daga cikin kofofin aljanna ba, za a bar shi bude ne, she a bar shi shi ma haka bude. Sa'an nan me? She wata murya ta ringa kira, ya bagi alkhairi, don wani mai son alkhairi ka kara kokari, wa ya bagi ya sharri aksur, don kuma wani mai son mugu to ka bari. Wai haka muryan ga dai ringa kira, shi na kuma tuna muna walillahi al'utaqa'u minan nar, kuma Allah na diyauta bayi ga barin wuta. Wai haka muryan ga zai ringa kira tun farkon daren Ramadana har she Ramadana ta kare. Haka bin ta ringa kira, ya bagi alkhairi aksir, wanda ke neman alkhairi ka kokarta, kara kokari. Haka ma kima mai neman mugu ko mai neman sharri ka bari, don an kulle shaitanai, an kulle wuta, haka an kulle aljannu. Isa in kana neman alkhairi, ga lokacin kofofin aljanna ne suke bude, ka yi kokari da neman alkhairi, don baka da wani hanzarin wai shaitani ya rude ni ko wani aljanni ne. To dukkan su suna an kame su, an daure, an kulle. Ka kokarta. Haka ma dama ka saba yin mugu ne, to lokaci kenan ka bari, don ba shaitani bille ma ya taimaka maka da yin mugu. Ka bari, ka zo kuma ga Allah na cikin diyauta bayi kenan, ana kire bayi wuta ana saka su aljanna. Ka zo sabida ka yi daidai da wanga hali. Haka za a ringa kira tun daren farko Ramadan har she watan nan ta zo karshe. Allah sa mu cikin wanda da diyauta su gabarin shigan wutan jahannama. To yanzu mu zo menene azumin ma Ramadan? Me ake nufi da azumi? Me ake cewa azumi? Shine kawai mutum ya bar kanshi yunwa, bai ci bai sha. To mu zo, in aka ce azumi a harshen Balarabe, wai ma'anar shi ne al-imsak, mutum ya daure ga barin abu. Da mu samu kwatancin azumin barin abu cikin ayoyin Alkur'ani masu girma, a yayin da uwanmu Nana Maryam ta Allah ya mata abun ga haihuwan jinjiri Annabi Isa kenan. To yanzu haka lokaci ya kai ta te wurin mutanenta, kuma tana kamar ta je za mata zargin ta da wani alfasha ko abin da ke da kama da haka. Mai Allah azza wa jalla ya gaya mata ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah na ce mata, fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman. Wato da a ce zaki ga mutum daya daga cikin mutanen, ki ce ma mai shi, to ke ranar yau ga kin yi azumi. To mu duba wani azumi Nana Maryam ta yi. Shin ta hana kanta cin abinci ne ko wani sha? A'a, Ayan ya ci gaba da cewa, "Falan ukallima al-yawma insiya." Nana Maryam wai ranar yau ga ni ba zan yi magana ba. Wato ta kame kanta ga barin magana kenan, azumi ta yin nan ba za ta yi magana ba. Kenan ma'anan azumi ne mutum ya kame kanshi ga barin yin wani abu. To mu duba a shari'ance me ake nufi da azumi. Maluma sun ce huwa at-ta'abbud lillahi ta'ala bil imsaki anil muftirati bin niyyati taqarrubi ila Allah min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Wai azumi shine mutum wai bautan Allah ne, amma wanga bautan Allah ba kamar yin sallah ko karantawan Alkur'ani ba ne. Mutum na bautan Allah ne da kame kanshi ga barin muftirat. Aka ce muftirat shine wani abin sha ko abinci ko jima'i ko dai wani abin da zai ya bata maka azumi duka, ka kame kanka ga barin shi da niyyan kusanta da Allah azza wa jalla, na daga hudowan alfijiri na gaskiya zuwa ga fadiwan rana. Abin da ake nufi da azumi kenan a shari'ance auko a cikin addinin Musulunci. To yanzu mu duba azumin, azumi ta kasu kashi nawa ne azumi? To kamar da dai muka sani, azumi ta kasu ne kashi biyu. Muna da azumin ta zama kismul mafrud, azumi ke ta zama farilla ne, dole ne. Sa'annan akwai alkismu thani gairu mafrud, azumin da ba wajibi ba ne. To in da mu doko azumin da ba wajibi ba, kamar azumin Litini da Alhamis na filfili kenan da suke da kyau mutum ya ta yin su, ba zama ba wajibi ba ne, su ne alkismu gairu mafrud, azumin da ba wajibi kenan ba. Auko azumin ayyamul bid, kwanuka uku na cikin kowane wata, in watan ta kai 13, 14 da 15, da kuma azumi kamar azumin ranar Arafa, azumi kenan da ba wajibi ba amma suna da kyau sosai cikin rayuwar musulmi. To azumi in wajibi ita ce azumin Ramadana kacal ne aka wajabta ma musulmi ya yi. Fashe dai in mutum ya yi wani baka tsakanin shi da Allah zai yi azumi akan biyan wani buƙata, to lokacin azumi ya zama mishi dole ya yi. Auko mutum ne kafara ta kama shi, shi ya yi azumi. In ba da haka ba, azumin Ramadana ne kawai aka wajabta mana. Nan zan saya da zancenmu na yau, insha Allah ku bi ni cikin sabon shirinmu, Allah ya kai mu gobe, sabida mu zo muku da hukumce-hukumcen azumi. Ku kasance tare da ni akan tashanmu na Baina TV, kuma ku bi mu akan shafukanmu na sada zumunta domin turo muna sakonninku, auko ku turo muna tambayanku akan namban gan da ke gudana akan akwatunan talabishin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.